Biyar, shida a kan me? As simple as ABCD. Fitowar Malam Abdul Jabbar ɗin nan, shan ruwa ya fita wahala, amma an zo an tsaya ana ta rigingimu, kun ƙi ku haɗa kanku, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wancan. Akan me? Bayan Allah ya muku baiwa, ya muku ni'ima ta yawa da kowaye a Kano, billahi lazi in ba ku zaɓe shi ba, ba zai ci gwamna ba. Duk wanda kuka Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, a yau shiri na musamman mai taken "Duk ɗan da ya hana uwarsa bacci". Kai ka san daga jin sunan wannan program namu, wato za a yi ta kenan. Akwai abubuwa na ban mamaki, na ban haushi, na ban al'ajabi da za a ji a wannan program ɗin. Saboda haka, kafin mu tsunduma cikin program ɗin, wannan program an yi shi ne musamman saboda 'yan Ashabul Kahfi war Raqim, ma'ana ɗaliban Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara na Najeriya da na wajen Najeriya. Musamman wannan program ɗin su ne primary target audience, su ne primary target audience, ɗaliban Malam Abdul die hard na amutu. Wannan program ɗin nasu ne, don su aka yi, na Najeriya gabaki ɗaya da kuma na wajen Najeriya. Saboda haka ya zama wajibi ga duk ɗan Ashabul Kahfi na gaske wanda yake ƙaunar Malam Abdul Jabbar kuma yake ƙaunar ya ga ya shaƙi iskar 'yanci, ya saurari wannan program daga farkonsa har ƙarshensa, ya sake sauraron sa kashi na biyu daga farkonsa har ƙarshensa. Sannan ya zama wajibi ga 'yan wato waɗanda ake kira da 'yan a ci daɗi lafiya da 'yan wuya ba ta kisa, su ne secondary target audience na wannan program ɗin. Su ma ya zama musu wajibi su saurari wannan program ɗin don zai iya amfana su ta wani ɓangaren. Wannan kenan. Saboda haka duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, kowa ya san ƙarshen. Duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, kowa ya san ƙarshen. Saboda haka ku 'yan Ashabul Kahfi war Raqim, ɗalibai da masoya Sheikh Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara, ku buɗe kunnuwanku ku saurare ni, ku buɗe kunnuwanku ku ji ni, ku buɗe kunnuwanku ku fahimce ni. Saboda yanzu muna last wato approach na wannan wato wannan ƙadiyya ta shi Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara. Ana last line, ana wato faɗan ƙarshe. Daga wannan an gama. Wannan shine abu na ƙarshe. Daga wannan an gama. Shi yasa na ce duk ɗan Ashabul Kahfi ya buɗe kunnuwansa ya saurare ni da kyau, ya kuma fahimce ni. Kamar yadda kuka sani, abu na farko da zan faɗa, shimfiɗar da zan, Malam Abdul Muhammad Nasir Kabara, duk duniya ta sani siyasa ce ta ɗaure shi, siyasa ce ta mai sharri, siyasa ce ta kai shi gidan prison. Saboda haka ko ku yadda ko kar ku yadda, ko kun sani ko ba ku sani ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kuna zaton wai Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara zai fito daga gidan kurkuku salin alin a cikin ruwan sanyi ta hanyar wai kotu, to wallahi kun yaudari kanku kuma kuna kan yaudarar kanku. Yadda siyasa ce ta shigar da shi gidan nan, siyasa ce ta yi komai, to billahi lazi siyasa ce za ta fito da shi. Kun ji na rantse muku. Akwai abubuwan da muka sani da yawa wanda ba ku sani ba, akwai abubuwan da muka ji da yawa wanda ba ku ji ba. Salin alin ta hanyar shari'a cikin ruwan sanyi, Wai Malam Abdul Jabbar ya fito daga gidan kurkuku, billahi lazi wannan ba zai yi ba. Kun ji, na rantse muku, billahi lazi la ilaha illa huwa, Malam Abdul Jabbar dole finciko shi za a yi, kwato shi za a yi da ƙarfin tuwo. Sai an gwabza, sai an murza hancin gashin baki, sai an hau sama an faɗo, sai an yi ƙaramin yaƙi, amma ba na makami ba. Billahi lazi Malam Abdul Jabbar zai shaƙi iskar 'yanci. Kuma duk waɗannan abubuwan da lissafa za a yi su ne a siyasance, tunda siyasa ce ta shigar da shi, to dole ta siyasa zai fita. Amma wai dan a zauna, kowane gwamna ne in ya zo, billahi lazi ta Abba zai. Kowane gwamna in aka tafi a haka, yadda Abba ya ci amanar 'yan Ashabul Kahfi, kowaye ma idan ya zo wallahi sai ya ci amanar ku. A haka za a yi ta tafiya illa ma sha Allahu. Shi yasa dole sai an gwabza, dole sai an yi yaƙi, dole sai an hau sama an faɗo, dole Malam Abdul Jabbar fusko shi za a yi, ƙwato shi za a yi da ƙarfin tuwo daga gidan nan, ta hanyar siyasa, ba ta hanyar faɗa ba ko ta zagi. Tunda dama siyasa ce ta shigar da shi, ita ta mai shari, ita ta kulle shi. Saboda haka dole ta nan za a bi ya sake fitowa. Amma wayan aka zura ido, a gwamnan da za a zaɓa yanzu shi zai fito da, wallahi ƙarya ne, yaudara za a ci gaba da yi. Ko kuma ai ana kotu, ba zai yi ba ne. Mun san abin da ba ku sani ba. To saboda haka dole ku tashi tsaye, ku tashi daga cikin baccin da kuke yi. In za ku fito, ku fito. In za ku tashi, ku tashi. In za ku cire tsoro, ku cire tsoro. Yanzu ana last approach. Idan wannan damar ta wuce, to kowa ya haƙura. Ina gaya muku, har wannan damar yanzu ta wuce, Malam Abdul Jabbar bai fito daga gidan kurkuku ba, to kowa ya haƙura da Allah kawai, ya je ya ci gaba da harkokinsa. Babu rana, babu ranar fitowa. Har in aka yi wasa da wannan damar ta sake cewa aka sake kafa wata gwamnatin ba tare da an yi abin da ya dace ba, aka sake maimaita kuskuren da aka yi a 2023 akan Abba Kabir Yusuf, aka sake maimaita shi a yanzu cewa ai ga wani ɗan takarar gwamna ya yi alkawari zai in ya ci zai fito da Malam Abdul, saboda haka yan Ashabul Kahfi gaba ɗaya a je a dangwala mai ƙuri'a, ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Sai an tashi an gwabza, sai an hau sama an faɗo, sai an tada jijiyar wuya. Ina gaya muku, sai kun cire wani tsoro. Yanzu lokaci ne na siyasa, lokaci ne na siyasa. Babu wani mahaluki da ya isa ya hana ka kai ra'ayinka, ya hana ka ka faɗa albarkacin bakinka, ya hana ka kai taronka na siyasa, babu shi wallahi. Saboda haka in za ku cire tsoro, ku cire. In za ku cire munafurci, ku cire. Don wannan su ne manyan abubuwan da suke damun 'yan Ashabul Kahfi. Wasu munafurci ne matsalar su, wasu kuma tsoro, wasu kuma abin duniya da suke samu a tsarin shine. Saboda haka wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, ku sani ku 'yan Ashabul Kahfi warraƙin na Najeriya, 'yan ɗaliban Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasiru Kabara na mutuwa, da ku nake. Abba Kabir Yusuf ba zai yi Malam Abdul Jabbar adalci ba a wannan shari'a da ake yi, kuma ba zai bari a mai ba. In kun wani dogara da Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wanda al'ummar jihar Kano suka zaɓe shi ƙarƙashin jam'iyyar NNPP don a zo a yi maganin daba da faɗan daba, to in kuna tunanin wai zai yi adalci akan wannan appeal da Malam Abdul Jabbar, to kuna yaudarar kanku. Kuma ba zai yi adalci ba, kuma ba zai bari a yi ba. Bayanai za su zo nan gaba wanda za su tabbatar da wannan abun da na faɗa. Saboda haka wajibi ne ku tashi, wajibi ne ku farka, wajibi ne ku miƙe, ku zo a yi gumurzu, a gwabza, a yi ƙaramin yaƙi ba na makami ba, a hau sama a faɗo, a tada shekarar wuya. Yadda siyasa ta ɗaura Malam Abdul Jabbar, dole ta siyasa za a bi a fusgo shi, a ƙwato shi daga cikin wannan ƙangi da yake ciki. Wannan kenan. Saboda haka in kuna tunanin wai yanzu a kotu gwamna zai adalci, wallahi ba zai ba, kuma ba zai bari ai ba. Ni nake faɗar wannan, kuma bayani zai zo a nan gaba da zai tabbatar da wannan. Wannan kenan. Abu na uku, Kamar yadda kuka sani ku 'yan Ashabul Kahfi, shekara 5 yanzu ana ta gwagwarmaya, wanda ya ci a ce shekara 2 da ta wuce Malam Abdul yana gidansa cikin iyalansa, ya ci gaba da harkokinsa, ya ci gaba da karantarwarsa, ya ci gaba da kare Annabi da ɗaukaka mutuncin Annabi. Amma yau shekara 5 har yanzu a inda ake a nan ake. Saboda haka idan za ku tashi tsaye, ku tashi. Kamar yadda na faɗa, idan kuka sake maimaita kuskuren da aka yi a baya, aka sake maimaita shi yanzu, to na ce kowa ya haƙura da harkar nan kawai, a haƙura. Kuskuren da kuka yi a baya, yawanku tabbas zai sa a ci zaɓe a Kano, kuma zai sa a faɗi zaɓe. Don na faɗa ya fi shurin masaƙi da za a cire ƙuri'un 'yan Ashabul Kahfi daga ƙuri'un da Abba Kabir Yusuf ya samu, to Gawuna ne zai zama gwamnan Kano. Dan 'yan Ashabul Kahfi ƙuri'unsu su suka sa Abba ya ci zaɓe. Idan ka rantse, wallahi ba za ka yi kafara ba. Mu mun gani kuma mun san abin da aka yi. Yawan 'yan Ashabul Kahfi zai sa a ci zaɓe a Kano, kuma zai sa a faɗi. Tunda aka fara siyasa 1999 zuwa yanzu, duka tazarar da ake cin zaɓen da ita ba ta wuce 120, 100,000, 120,000. A 2015 ne kawai da a lokacin da yake jam'iyya ɗaya aka yi, shine aka samu tazara mai yawa. Amma duk tazara margin ɗin da ake samu baya wuce 110,000 da 20. To 'yan Ashabul Kahfi, ku nawa ne kuke zuba ƙuri'a? Ƙuri'ar da aka zuba wa Abba Kabir Yusuf ta kai 400,000 da wani abu, wacce ita ce ta sa aka ci zaɓen. To saboda haka ya zama muku wajibi, mistake ɗin da aka yi, sai ku 'yan Ashabul Kahfi kuka zo kuka bi inna rududu, aka bi yayi, aka bi yuya, kawai aka shiga cikin jama'a aka dangwala. Wanda a lokacin shi Abba Kabir Yusuf da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba su ga ƙuri'unku a zahiri ba, ba su ga yawan ƙuri'unku a gefe ba, wanda za su tabbatar da cewa wannan ƙuri'ar in aka sa mana za mu ci, ko in aka ƙi sa mana za mu faɗi. Ba su ga wannan ba. Kawai an shiga yuyu, an shiga cikin rububi, aka dangwala, Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe. Shi yasa da ya zama ya maida ku saniyar ware, ya maida ku 'ya'yan boraye, shafa latan ɓangaro da ku, ya watsar da ku, aka musguna muku, aka cizguna muku, aka a ce madalla ma aka ƙi, a yi ishara an gode da ƙuri'ar da kuka zuba aka ƙi. Cleaner na gidan gwamnati ko na wata ministry a ba ɗan Ashabul Kahfi bai isa ba, saboda kun je kun bi yuya, kun bi ribibi, kun zubga ƙuri'u, wanda kuma ƙuri'un nan su suka sa Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe. Ba a tsaya an yi planning, an yi directing, an yi controlling, an yi budgeting, an yi coordinating ɗin abubuwa ba. Kawai aka tafi inna rududu, kawai aka ta zuba Abba Kabir Yusuf. Shi yasa kuka samu kanku a halin da kuke ciki yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa. To saboda haka yanzu ma idan aka maimaita wannan kuskuren, to the same abin da zai ƙara faruwa, ko waye kuma zai zama gwamna. In kuka je kuka zuba mai ƙuri'a kawai, babu wata ƙa'ida, babu wani sharaɗi, babu wani tsari, to abin da Abba Kabir Yusuf ya muku, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wanda jama'ar Kano sun san da APC suka zaɓe shi a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP don a kawo ƙarshen faɗan daba, a kawo ƙarshen sace-sace. Yawwa, saboda haka a yanzu ya rage ina ku, ku tashi tsaye, ku fito a zo a yi abin da ya kamata. Kamar yadda na faɗa, idan wannan kuma ta wuce aka sake maimaita kuskuren baya, to kawai a haƙura da harkar nan ta Ashabul Kahfi, kowa ya tafi ya harkarsa. Ba ranar da za a yi nasara har idan wallahi aka maimaita kuskuren da aka yi na zaɓen Abba Kabir Yusuf. Yawwa, wannan shi yasa a lokacin, billahi lazi, waɗanda aka yi da su sun sani, da Injiniya Warure, kusan a jiha 19 na arewacin Najeriya, ina ga in banda Benue da Taraba su kaɗai ne ba a ɗauko wakilci ba. 'Yan Ashabul Kahfi aka zauna wajen sati ɗaya a Kano, aka yi tsare-tsare yadda za a yi cewa kada a zo a zuba wa Kwankwasiya ko a zaɓi Abba rududu.
Ba tare da an zauna an yi tsari, an yi planning, su ga yawan 'yan Ashabul Kafin a cure a dunkule, a tabbatar da cewa kai, wa'annan fa in ba su zaɓe mu ba za mu faɗi. To aka zauna aka yi wannan tsarin, kowa ya san abin da ya faru. Muka fito da bukatu wajen guda bakwai, wanda a bakwan nan babu ɗaya tawa, babu ɗaya ta injiniya. Duka bukatun shi Malam Abdul ne da 'yan Ashabul Kahfi. To amma Allah cikin ikonsa dai aka samu wasu suka zo suka lalata shirin, abin ya watse. Shi ne aka samu kai a cikin halin da ake ciki, wanda da Allah ya taimaka wannan plan ɗin da muka ɗauko ya ɗore, duk ɗan Ashabul Kahfi ya ba da haɗin kai. To wallahi da yanzu abin da nake faɗa, da sama da shekara 2 Malam Abdul yana gidansa. To amma Allah cikin ikonsa dai ya kaddara hakan ba za ta yi ba. Aka samu wasu marasa kishin Ashabul Kafin, 'yan Ashabul Kafin, suka zo suka ɓata shirin, suka lalata shirin, cewa dama dan siyasa muka shigo, dama so muke mu zo mu yi amfani da almajiran Malam Abdul mu yi siyasa, mu biya buƙatun kanmu. Wanda a buƙatun da muka shirya guda bakwai, babu ɗaya wacce za ta zan amfana, babu ɗaya wacce Injiniya Abdullahi Warura zai amfana. Gaba ɗaya muka tsara, aka yi tsari cewa ran Ashabul Kahfi ba zai dangwala Kwankwasiya ba sai an yadda da wannan ka'idar, an yi kuma a rubuce, an kafa shaidu, lauyoyi sun sa hannu. Aka zo aka ɓata shirin, aka lalata shirin. To yanzu ga wata damar ta sake zuwa. Idan aka sake maimaita abin da aka yi a baya, ina gaya muku, to wallahi kowa ya haƙura da harkar nan. Ina gaya muku, a haƙura kawai har idan wannan damar ta zo ta sake wucewa ba a yi komai ba, to a haƙura. Saboda haka duk ɗan da ya hana uwarsa bacci an san ƙarshen. Saboda haka yanzu, kamar yadda na faɗa, idan kana tunanin Malam Abdul zai fito daga prison cikin ruwan sanyi, salin alin, ko wai ta hanyar kotu, kotu ta ce ta sake shi, wallahi tallahi billahi lazi kana yaudarar kanka. Ba za a yi wannan, ba zai faru ba, kuma ba za su yi ba. Kuma kowa ya zama gwamna, shi dai Abba Kabir Yusuf an gana shi, kun zuba mai ƙuri'u, da ƙuri'unku ya ci zaɓe. Amma me ya faru? Yau shekara 3 ɗan Ashabul Kahfi bai ishe shi kallo ba. Idan kana son ka ga fushin Abba Kabir Yusuf, to ka mai magana Malam Abdul. In kana son Abba Kabir Yusuf kai ya ƙara kula ka, to ka mai magana Malam Abdul. Aka zo da ishara a yaba ba a yi ishara cewa ya Ashabul Kahfi sun ba da gudunmuwa wajen kafa gwamnatin nan, ba a yi ba. Aka zo aka raba duk wani mukami da ake rabawa, hatta mai shara dan Ashabul Kahfi bai isa a bashi ba, bayan kuma da ƙuri'arsa aka ci zaɓen. Da ƙuri'arsa aka ci zaɓen. Da ƙuri'ar Ashabul Kahfi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓen jihar Kano. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mu mun san abin da aka yi, mun san waɗanda suka taso daga jihohi suka zo suka dangwala wa NNPP suka koma, ba mu san adadinsu ba. To amma me ya faru? Saboda ba a yi tsari ba, da Kwankwaso da shi Abba ba su ga yawan ku ba a gefe. Saboda haka inna rududu kuka bi, kuka shiga cikin ƙuri'un jama'a kawai. Saboda haka shi yasa ba su ɗauke ku da muhimmanci ba, suka ba su ma ɗauka kun ma fa ba da wata gudunmuwa ba ma. Duk wannan abin da ake shi a wajen Abba Kabir Yusuf ba wata gudunmuwa da ya ga kun bayar, saboda ai ba ku keɓe ba, an ga yawan ku, an ga ƙuri'unku, aka shiga inna rududu. Saboda haka a yanzu ga dama ta sake zagayowa kuma ta ƙarshe, dama ta sake zagayowa kuma ta ƙarshe. Duk ɗan Ashabul Kahfi da yake so ya ga Malam Abdul ya shaƙi iskar 'yanci, to wannan ce damar kuma ta ƙarshe, wannan ce dama kuma ta ƙarshe. Shi yasa nake cewa zaman Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara yanzu a gidan kurkuku yana hannunku, fitowarsa daga gidan kurkuku yana hannunku, ku 'yan Ashabul Kahfi. Wannan kenan. Yanzu ci gaba da zamansa ku ne, fitowarsa ku ne. Saboda yanzu damar da aka yi amfani da ita aka tsare shi, aka cizguna mai, aka musguna mai, aka ci mutuncinsa, da wannan damar za a yi amfani a fitar da shi da ƙarfin tuwo, a fitar da shi, a fusgo shi. Amma wai don a zauna wai wani firi ta kotu, ko kuma wai a zaɓi wani ɗan takara, in ya ci zai fito da shi, wallahi ƙarya ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Malam Abdul Jabbar ba zai fito daga gidan nan salin alin ba. Ina gaya muku, kuma ku ɗau biro ku rubuta. Wallahi sai an yi gumurzu, wallahi sai an gabza, wallahi sai an hau sama an faɗo, wallahi sai an yi fito na fito, wallahi sai an yi ɗan ƙaramin yaƙi, amma ba na makami ba. Saboda haka ya rage ina ku ci gaba da zaman Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara, masoyin Annabi, mai kare Annabi, wanda mun awa 24 ɗinsa ya fi shekarun malaman maja gaba ɗaya. Billahi lazi ya fi shekarun malaman maja gaba ɗaya, 24 hours ɗinsa yana raye. Saboda haka ya rage ina ku, ku tashi in kun ga dama, ku zo a haɗa kai, a haɗa ƙarfe da ƙarfi, duk wani bambance-bambance a ajiye, duk wata rigima a ajiye. Idan aka haɗa kai, aka haɗa ƙarfe, aka haɗa ƙarfi, aka ba da gudunmawa, aka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, amma ba waccan tsintsiyar ta APC ba, aka dunkule, aka cure, aka zo aka yi wannan yaƙin, aka yi wannan gumurzun, aka hau aka faɗo ɗin, aka yi ɗan da abin da za a yi. Malam Abdul Jabbar in ya shaƙi iska ‘yanci, sai ku koma ku ci gaba da rigingimunku. Amma a yanzu ya zama muku wajibi ku haɗa kai. Wane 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 ɗan wane gidan wane babu shi yanzu. In dai kai ɗan Ashabul Kahfi ne na gaske, kuma masoyin Malam Abdul Jabbar, kuma wannan waƙi'a ta dame ka, kuma kana son ka ga ya shaƙi iskar yanci, to yanzu babu ruwanka da wata rigima. Abin da yake gabanka kawai, ya za a yi a fusgo Malam Abdul Jabbar daga gidan kurkuku a siyasance, ya za a yi a fusgo shi, a ƙwato shi. Wannan shine abin da ya kamata ɗan Ashabul Kahfi ya sa a gaba. Maganar rigima ku ajiye. Kun ga dai abin da rigimar ta haifar muku. Wancan sun yi can yan wane, wancan sun yi can yan wane, wancan sun yi can yan wane, gashi har yanzu shekara 5 ba inda aka je. To in aka sake ci gaba aka wata shekara 5 ɗin ce za ta zo, wata ma ta zo, wata ta zo. Saboda haka wajibi ne ku 'yan Ashabul Kahfi ku cire duk wani gaba a tsakaninku, ku cire wata ƙiyayya a tsakaninku, ku zo ku haɗa kanku, ku dunƙule, ku cure, ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ku zo duk abin planning ɗin da aka fito da shi a bi, duk tsarin da aka fito da shi a bi. Duk kuma wallahi duk wani ɗan Ashabul Kahfi da zai ce shi ai ba zai yi wani abu ba, ba wani tsari da zai bi sai abin da malam ya ce, ku ci kutumar ubansa. Don wallahi maƙiyi ne, ba ɗan Ashabul Kahfi ba ne. Duk wanda zai wannan tsarin da zan yi bayani nan gaba zai ce shi babu ruwansa sai abin da malam ya ce, ku ci kutumar ubansa da ada ciki. Maƙiyi ne, ɗan ƴan maja yake wa aiki, duk girmansa, duk ƙanƙantarsa. Ina gaya muku wannan, kowaye tsarin da zan yi bayani yanzu ya ce shi ba zai bi ba sai abin da malam ya ce, to munafiki ne, kuma dukan tsiya ku kore shi. Wannan kenan. Saboda haka abin ya isa, ba zai yi ba ai ta maimaita kuskure. An yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, a kan me? As simple as ABCD. Fitowar Malam Abdul Jabbar ɗin nan shan ruwa ya fita wahala, amma an zo an tsaya ana ta rigingimu, kun ƙi ku haɗa kanku, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wancan, akan me? Bayan Allah ya muku baiwa, ya muku ni'ima ta yawa da kowaye a Kano, billahi lazi in ba ku zaɓe shi ba, ba zai ci gwamna ba. Duk wanda kuka zuba wa ƙuri'a a jihar Kano zai ci gwamna, saboda ƙuri'a ku tafi 400,000 da 110,000 ake cin gwamna a Kano. Amma dan me Allah ya muku wannan ni'ima kuke wasa da ita, kuke banzatar da ita? 'Yan siyasa sun rena ku saboda kun ki ku haɗe kanku, su ga yawan ku, su ga yawan ƙuri'unku, su tabbatar za a faɗi zaɓe in ba ku zaɓe su ba. Ku ce ga buƙatunku, ba wanda za ku dangwala ƙuri'a sai an muku kaza da kaza da kaza, kuma a yi a rubuce, a kafa shaidu, lauyoyi su zo a sa hannu. Kun tsaya kuna wasa, kun tsaya kuna wasa, kuna cutar da kanku, kuna cutar da bawan Allah. Babu ruwanku da shi, ku Allah ya ɗora wa yanzu fito da shi. Wallahi in Malam Abdul Jabbar bai fito ba, ku ne. In ya fito, ku ne. Tunda wannan ita ce damar da aka yi amfani da ita aka cuce shi, aka mai sharri, aka mai ƙarya, aka mai ƙaharu.
Abin da ya shekara sama da 40 yana karewa, aka ce shi yake cin mutunci. Kuma Allah ya muku ni'ima, ya muku ni'ima ta yawa. Kuma siyasan nan ƙarya ce, yawa ce. Ba wani ɗan siyasa da ba da jama'a yake takama ba. Ku kuma Allah ya muku yawa, ku zo kuna wannan wasan. To saboda haka ya zama wajibi ku tashi daga baccin da kuke, ku zo ga abubuwan da za a yi. Amma kafin mu shiga abubuwan da za a yi, akwai wani ɗan clarification da nake so na yi. Wato shi wannan gwamna na jihar Kano maƙiyin Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara ne, kuma maƙiyin 'yan Ashabul Kahfi ne. Kuma shi ma kusan in ka ce yanzu ya zama ɗan maja ba za ka yi ƙarya ba, tunda ya shiga cikinsu ya haɗe ya zama ɗan nasu. Saboda haka sai ƙiyayyar ta ƙara haɓaka. Saboda haka yanzu akwai wasu abubuwa da suka faru, ga su nan na rubuta wajen guda, zan dai ɗan tsallake wasu mu gani, wanda zai sake fito muku da me ya kamata a yi. Kamar yadda na faɗa, zaman Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara a gidan kurkuku yana hannunku ko 'yan Ashabul Kahfi. Haka zalika fitowarsa ma tana hannunku. Saboda haka ya rage ina ku, ku haɗu, ku dunƙule, ku cure maganar a zo abu wani ɗan takara a wata jam'iyya kamar yadda aka yi a baya, inna rududu, a je a yi ruwan ƙuri'u, daga baya a zo a ci amanar ku. To wannan takau ya zama muku wajibi, ya zama muku tilas sai an tashi. Bayan an tashi, sannan kuma a zo a yi haɗa kai, a dunƙule, a cure, a cire dukkan wata ƙiyayya da wata gaba. In Malam Abdul Muhammad Nasir Kabara ya fito, sai a ci gaba da rigingimun da za a yi. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan ita ce dama ta ƙarshe. Idan ta wuce ba ku yi amfani da ita ba, to kowa ya haƙura kawai da harkar nan. Kuma na faɗa, Malam Abdul Muhammad Nasir Kabara, wayannan 'yan siyasan mayaudara ne, maƙaryata ne, azzalumai ne, macuta ne, maha'inta ne. Za su muku roman baka ku zuba musu ƙuri'u, amma wallahi ba za su biya muku buƙatar ku ba. Kamar yadda shi wannan zaɓaɓɓen gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wanda jama'ar Kano suka zaɓe shi, duk da sun san da APC suka ƙi zaɓarta, suka zaɓe shi a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP don a kawo ƙarshen faɗan daba, wanda yanzu faɗan daba gashi nan sai ci gaba ake, kamar ma an yi doka an halatta faɗan daba a Kano. Daga komawarsa APC, faɗan daba ya zama kamar doka aka yi cewa halal ne. Wannan yaro ma ya san wannan. Amma lokacin yana tare da Kwankwaso ana jam'iyyar NNPP, kuma yana tafiya noma, duk duniya ta gani. To balantana ku 'yan Ashabul Kahfi da aka ci mutuncinku, aka zalunce ku, kuka sha wahala, kuka zuba ƙuri'u, amma abin da kuke buƙata aka ƙi muku, wanda duk duniya ta san tsare Malam Abdul ƙarya ce, siyasa ce, gaba ce, hassada ce. Amma a yi muku godiya ma aka ƙi, da ishara ma a ce an gode ba a yi ba. Saboda haka ya zama muku wajibi, ya zama muku tilas ku tashi ku haɗa kai, ku tashi ku haɗa kai, ku cure, ku dunƙule, ku zama tsintsiya maɗauran ki ɗaya. Saboda haka ba na son shirin ya ci gaba, abubuwan da na rubuta suna da ɗan tsaho. Zan tsaya a nan, in ya so a shiri na gaba wanda zai zo muku gobe za mu kawo abubuwan, sannan kuma za a faɗi mene ya rage wa 'yan Ashabul Kafin su yi yanzu ƙwaya ɗaya. Me yanda in dai ba a yi shi ba, to kawai a haƙura da harkar. Menene a goben Allah yadda za a ji insha Allah. Saboda haka na ga abubuwan ga suna da ɗan yawa wanda na rubutu. Wannan shimfiɗa ce, duk bayanin nan da na shara fage ne, amma main program ɗin gobe zai zo insha Allah.
Gashi nan wajen full scope shafi ya kai guda 9. Abin da na rubuta da za mu bayani dalla-dalla, daki-daki. Yauwa, saboda haka yan Ashabul Kahfi,